Mutum zo masallaci, amma na fi biyu sai ga wanda zai yi kafin liman ya zo. Wannan guda huɗu ne kafin a zahar sai ko
Haba da Allah, haba, haba. Na faɗa maka juma'a hukuncin ta daban, sauran ranaku hukuncin daban, kuma kamar yadda mu baya. Me yasa na ware ranaku daban na yi magana akan raka'a 12? Na ware juma'a na ce amma ita ga abin da za a yi. Ana kamata kamar yadda ni baya. Wa alaikum salam.
Akwai bambanci tsakanin biyu da cin
Duk ɗaya ne. Giba ita ce cin naman mutum. Cin naman mutum kuma shine giba. Na'am. Rataye me?
Za ki yi Ƙur'ani kamar irin wannan a cikin ɗaki.
Eh.
Har wai yana karanta ne ko
Ba gaskiya ba ne ba. Asali ma baya da asali rataye ayoyin Alkur'ani kamar irin wannan. Kwalliya ce kawai.
abin zai zama
Baya da asali cikin addini. Me kake so in faɗa sama da haka?
na ga wani.
Idan kana son ka kori aljan sai ka karanta suratul baqara, amma ba ka rataya ta ba.
Malam, matan da aka fara fara mai idan aka wani taro an ce kuma ya iya ya sai da karanta addu'a. To zai kan tana kan ne ko kuwa ko sai ya tashi daban?
Ya kamata kowa ya tashi, dan mutum ɗaya ya karanta bai wadatar da sauran ba. Sai dai shi addu'a na rufe taro da addu'a baya zama al'ada a kowane taro. Wani lokacin sahabbai sukan yi, wani lokacin ba sa yi. Mayar da shi koyaushe to sai ya fitar da shi daga asalin abin da ya kamata. Alaikum salam. Sallarsa kasancewar yana cin riba baya nuna cewa baya da sallah. Sallarsa daban, cin riba ɗinsa daban.
Misali ya dawwama ne yana har yana tafiya cewa ya karɓa kuɗin da a duk da kuɗi a
Na ji, ai na yadda yana cin riba, shikenan sai ka ce baya da sallah dan yana cin riba? Hukuncin sallarsa daban, hukuncin cin ribarsa daban. Ka fahimta ne? Ban ji ba. Idan abin kabbara ya kama yayi bai laifi ba, amma dai ba a son yayi, so ake yi shiru. Dan akwai lokacin da kake abu ba da niyya ba. Kabbara ko tasbihi, mutum ya ce subhanallah, yawanci yakan faru ba da niyya ba. Emotion ne, baka san yadda kake ba, bisa ga zaɓin ka ba ne. Amma in kana da zaɓi, baka san lokacin da ka san lokacin da ka iya kin yi, to bai kamata kai ba. Na'am. Alaikum salam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta tabbata cikin hadisi, amma iyakance adadi 450 shine baya da asali cikin hadisi. Za ka karanta ta duk yadda ka ga dama. Mutum na yin ta ne idan yana jin tsoron wani abu da zai same shi, ko waɗansu suna kulla masa abin da bai sani ba kar su cutar da shi, to sai ya waye ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da mutanensa za su jefa shi cikin wuta, kamar yadda hadisi ya nuna cikin hadisin Sahih Bukhari. Ita sahaban Annabi suka faɗa a yaƙin Uhud, Allah kuma ya taimake su. Mai tambaya daga cikin tambayoyin da ke rubuce yake cewa ina son a ga min dalilan da yasa ake samun saɓani tsakanin malamai. Wannan ai lacca ce guda, ba fatawa ake a wannan ba, sai dai a faɗa ma littafi ka je ka nema ka karanta, ko ka nemi wanda ya fi ka iyawa ya karanta maka, amma ba wai a cikin fatawa ake ansa wannan ba. Akwai littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mai suna Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, kawar da zargi dangane da mashahuran malamai. Idan kaga sun wani ya saba wani, kar ka zarge shi. To a cikin wannan littafin Sheikhul Islam ya bayyana sababba da ke kawo saɓani a tsakankanin malamai, kuma duka ana magana akan malamai din waɗancan na da mujtahidai, ba mu na yanzu ba. Mu na yanzu ba malamai ba ne ba, almajirai ne, ɗaliban ilimi ne. Dan duk Kano ba mujtahidi, Sai dai mutum ya zama muttabi'i, ya karanta abin da waɗancan suka ce, ya ga dalilin wane ya fi gamsar da shi ko ya fi ƙarfi ya riko da shi, amma ba shi ya ijtihadi da kansa ba. Ina fata mu fahimta. Raf'ul malam anil a'immatil a'lam, wannan shine littafin da idan mutum ya karanta zai ga sababba da ke kawo saɓani a tsakanin jigajigan malaman da suka shuɗe baya a tarihi, ta yadda kar mutum ya aibata musu in ya ga sun tafi akan abu haka. To duk wannan waɗanda Ibn Taymiyyah ke magana saɓani ne wanda yake akwai yiwuwar yayi a yi shi, dan akwai abin da ke sabanin da akwai yiwuwar ya faru, akwai sabanin da ba yiwuwar ya faru, kawai wani ne ya zo ya saba da ganganci. Idan aka ce ga nassi, ba ya halatta wani ya zo saba wa nassi kawai don son zuciyarsa kuma ya san nassin. Wannan sabanin sa ma bai kamata ka hikaito shi ba in ka tashi ba da bayani. Ina fata an fahimta. Idan wani ya zo ya kawo bid'a, wani ya zo ya rushe ta, to ba ma ya cikin da'awa ka kawo wanda ya kawo bid'ar, dan sabanin sa ba abin kidayawa ba ne ba. Malamai suka ce walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazar. Ba dukan saɓani ba ne ba ake kidaya shi ma a matsayin saɓani, sai sabanin da yana da dan masakada a shari'ance, wanda bai da masakada ko faɗin sa ba a yi dan bata lokaci. Allah sa mu gane. Sai dai wancan littafi ne Ibn Taymiyyah ba kowane ƙaramin ɗalibi ba ne zai iya karanta shi. Bari in gama mana. Bari in gama mana. Karamin littafi ne ba babba ba, amma larabcin da ke cikin sa yana da ƙarfi, kuma tunda ya magana akan ka'idoji na ilimi masu ƙarfi, dole idan mutum ba yana da ido sosai a fagen ilimi ba, ba lalle ba ne dan ya karanta ya fahimta gaba ɗaya. Da haka idan mutum ya karanta ya ga ababen da kuma sai mutum yana da waɗansu muqaddimat na usulul fiqh ko mustalahul hadith za su taimaka masa ya gane littafin. Sannan idan mutum ya karanta bai gane ba, yi wa kansa adalci shine nemi wanda ya ɗara shi ilimi ya fahimtar da shi. Kare ya je dan abin da bai fahimta ba ya je ya gina a gurgurar fahimtar sai ce Ibn Taymiyyah ya ce kaza. Ana ake samun barna a cikin fagen ilimi. Me kace? Ya hakura, shikenan. Raf'ul malam an al-a'immat al-alam, shi yasa ne cewa mai tawa. Ban ji ba. Kana roƙon ai me? Wa ai lacca akan sabanin malamai? Zan ba da shawara ga sauran yan uwa, idan wani ya samu dama zai iya baiwa mawdu'in haƙƙinsa sama da ni, sai wani yayi. Irin wannan tattauna ake ai shawara tsakanin yan uwa. Amma yana da kyau sosai da sosai. Wannan kuma yana tambaya dangane da kanwarsa mijinta ya rasu, tana cikin takaba, daga yin kwana 40 sai ta ci gaba da zuwa makaranta. Ya halatta? Bai halatta ba. Don takaba ba kwana 40 ba ne takaba, takaba wata 4 ne da kwana 10. Kuma bai halatta sai za ta fita ta je makaranta ba har sai ta gama wannan kwanakin takaba. Zama a gida ɗin ibada ne, haƙƙi ne namiji kuma ibada ce ta Ubangiji. Da haka ba a sabawa, dole sai wannan kwanaki sun kare. Satin da ya wuce kayan maganar fatawar matar da mijinta ya sake ta sau biyu kuma har ta je ta sake yin wani aure, wani malami ya ce wai ina dalili. Shi malamin ina dalilin sai kawo dalilin sa mana, sai ka zo ka tambaye ni. Dan ni ka raina, shi ka je ka tambaye sa mana, ko shi ya zo da kansa mana. Ka sa akwai mashiririta da zaka ba su fatawa, amma su suna son sai ka faɗi yadda suke so. Kila shi ne ya saki matarsa saki biyu, ta je ta aure, yanzu ya dawo da ita kuma sai ya saki na uku, kuma yake son ta ci gaba da zama. Wallahi ka koma da ita kayi zina, na faɗa ma gaskiyar abin da na imani da shi. Idan zaka je ka faɗa malamin da yake faɗa ma irin abin da kake so, sai ka je ya faɗa maka, kar ka ƙara tambaya ta nan gaba. Ka je ka faɗa wanda zai faɗa ma son zuciyarka, bis ka kawo daukin son zuciyarka, ka je ka gaba da Ubangiji, inna rabbaka labil mirsad. Amma ka je ka tare da shi a zoransa, shi idan ya isa ya zo nan ya tambaye ni dalilin shi malamin. Gwamnati take ba da bashin noma, idan shekara ta yi zaka ba da percentage, dukkan 100,000 zaka ba da 8,000. Wasu suka ce mu karɓa larura ce. Larura ce ka ci haram? Dan Allah menene abin da yake? Wannan dai riba ce. Wannan dai riba ce. Kuma tunda gwamnati ce take barwa, abu ne mai sauƙi, ku haɗu adadin mutane masu yawa ku je ku ce a cire wannan ribar, tunda dai jihar da ake jihar shari'a ce. Idan karamar hukuma ce, ku cika a local government. Wato tsiyar mutanen mu abin da ya kamata su yi ba sa yi.
Yanzu kaga wannan shine abin da mutane za a samu mota 10 su zo gidan gwamnati, ko su je ofishin kwamishina na ma'aikatar aikin gona, ko su je sakatariya ta local government, ko su je ƙofar hakimi, su kashe yini duk su yi wannan. Amma ba za su yi wannan ba. Lokacin ɗan siyasa yake son ya ɗauko su haya, sai a je a rarraba musu naira ɗari ɗari a kwaso su ko mota 100 ce. Su zo suna kwana a waje, suna fitsari akan titi, suna shan rake, suna cin amaro. Ba lada ko buƙatar su ta duniya ba za ta biya ba. Mutanen da suka zama arha irin waɗannan, ai wato kullum kaga mutanen mu sai ka ji tausayin kanmu. Rashin wayewar mu ya kai matuƙa. Abin da shine za mu yaƙi ba za mu yi ba, sai abin da yake shirme sai a zo a same mu araha. Zai da aka ce wani shugaban siyasa zai zo nan gurin, gwamnati tana son ta tara masa mutane daga local government, sai a ce to daga kowace local government ana son bas 10 ko bas 15 ko bas 20. To sai a baiwa wani kwangilar wannan, kowane mutum ɗaya misali naira 1,000 ɗaya. Shi idan ya je dukkan 1,000 sai ya riƙe 500 500, sai ba kowane mutum ɗaya 500 500. Shi ma wakilinsa na can na karamar hukumar ya ɗauke ɗari ɗari na kai ko ɗari biyu na kai, kowane mutum ɗaya a kawo shi a 300. Ka fa kewa mutane. Shigo ya shafa kansa bula yana yawo a cikin gari bai ma san inda za shi ba. Babu lada ko na sisin kwabo a ciki, dan ba jihadi yayi ba, yayi shirme ya bata kansa lokaci, ya zama araba ya da yanci. Wannan haka mutanen mu suke. Amma yanzu ba za su iya yin wannan gungun ba, ba tare da wani kone-kone ko zage-zage ba, su yi gungu mota 2 ko mota 3 a gansu a sakatariyar local government. Abin da ya kawo mu shine bashi da aka kawo mana zai taimaka mana, amma ruwan da aka sa a cikin mun tambayi malamai sun ce haramun ne. Inda halal ne ko nawa kuka ninka mana za mu biya, amma kasancewar haramun ce muna ganin ba za mu yi wannan ba. Kuma matuƙar ana son mu bayar da goyon baya, kuma a nan gaba idan an zo a samu ƙuri'unmu to shine a cire mana wannan abu. Yanzu wannan mota nawa ake buƙatar ta je local government dan a cire wannan? Daga mota 3 zuwa sama. To balantana za ku iya kawo mota 20, waɗansu su tawa ƙasa, kai abin ma zai fi barazana. Ku je ƙofar hakimi ku taru, sannan da ƙofar hakimi ku tafi local government din a ƙasa. Ba wani zage-zage ba hayaniya, kun cika sakatariya. Sai mun ya fito ko wani ya fito ga wani sai ku yi hira, ku samu wakilin taska ku yi hira, ku samu yan freedom wanda komai za su faɗa ku yi hira. Shikenan magana ta kare fa. To amma mutanen ba wayewar ka sai mu je mu yi ta shirme. Ba wani dalili da zaka ce wai larura bayan kana da yadda zaka yi abin a yafe maka shi. A cire shi ma ya zama doka an cire shi. Akwai jihohin da yanzu sun fara aiki da shari'a sun cire irin wannan bashi da ruwa. To tunda haka dai dan me akwai ta karamar hukuma za ta ce ba haka ba? Ba ka da hujja a gaban Allah in ka cire ba ka cire ba, kuma Allah ya tsinewa wanda suka cire ba har guda huɗu, da wanda ya bayar, da wanda ya karɓa, da wanda ya rubuta, da wanda ya shaida. Dukkan su manzo Allah ka hada su cikin tsinewa. Hadisin nan cikin Bulugul Marami, kar ka je nesa. Abinda duk zaka iya ka ki kuma sai ka zo ka ce larura, ba wata larura. Ba matan annabi guda nawa ne? Yanzu kai har yanzu baka san matan annabi guda nawa ba? Allah shirye ka. Sannan guda nawa aka saukar da alqur'ani a cikin dakunan su, kuma su wane ne? Wannan ba fatawa bace ba. Ka koma makaranta, ka je ka shiga makaranta ka karanta. Ka duba littafin Qurtubi cikin tafsirin ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidul hayata dunya. Ka duba Ibnu Kasir da sauran wurare zaka gani. Amma ka tambaya a islamiyya kuma sai ka zo in baka ansa a nan gurin. Wani yake cewa wani malami ya ce kar a ce kalmar Ubangiji, ni zai ta faɗa, ni kuma zan faɗa. Ya halatta a ce kalmar Ubangiji, ya halatta a ce kalmar Ubangiji. Wani malami ya ce bai halatta ba, ce ba ya da hujja. Wannan magana shekara 15 ana magana ɗaya. Kar wanda ya sake tambaya ta wannan tambayar, ko na gani zan yaga takarda. In ka gamsu da hujjojin wanda ya ce kar ka faɗa, kar ka faɗa, amma kar ka lizanta mun cewa ni kuma sai na gamsu da wannan hujjar bayan aure na ba hujja ba ce. Na san shekara 17 da suka wuce, a shekarar 1990 cif aka tattauna wannan matsalar tsakanin shi malamin da yake cewa ba za a cewa Allah Ubangiji ba da Malam Bashir Haruna. Malam Bashir Haruna dattijo ne haka, muna tare da shi a cikin da'awar sunna, ya karanta a Triumph, daga baya tafi jami'an Nijar ya karatu, ya dawo yanzu yana haɗe yana karantarwa. Tattaunawar da suka yi a kaset, Ni da sauran ɗalibai yan uwanmu ba za mu iya kawo hujjojin da Malam Bashir ya kawo ba na ka'idojin Hausa da ka'idoji na harshen Larabci da ke nuna kalma ta iya yawa a asalinta tana ba da ma'ana, daga baya a bata wata sabuwar ma'ana ba ta da ba. To ana gina mutane ne akan hukuncin ma'anar ta biyu ba ta farkon ba. Da ita ake yin hukunci ko a cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Sai wani ya zo ya ce waccan ma'anar ta shekara 200 ko 400 ko 500 ko kafin zuwan musulunci wadda ita ake yin amfani da ita, dole wannan ma'anar ita ce idan ka faɗi kalmar a yanzu bayan musulunci ya zo kuma za ta ba da wannan ma'anar. Wannan ya zama kuskure, wannan ya saba ka'idar ilimi. Kwata kwata ba ilimi ba ne ba wannan, ya saba ka'idar ilimi. Ko a Larabci ko a Hausa ana samun wannan bambance bambancen tsakanin tsohuwar ma'ana da sabuwar ma'ana. Duk wanda yake bincike akan ka'idojin yare ya san wannan. To kuma baka ɗaukan ka'idar wani yare ka gina wa wani yare. Kowane yare yana da ka'idojinsa. Yanzu ka'idojin nahawu baka hukunta su, baka hukunta harshen Hausa da su, sai in nahawun Hausa zaka bi. Ka'idojin nahawun Larabci baka hukunta Turanci da shi, sai in ka karanta kuma nahawun kuma Turanci, shi kuma ɗabi'ar yaren daban, ɗabi'ar yadda ake sarrafa kalmomin daban. Ina fata mun fahimta. To waɗannan su ne irin abubuwan da ya kamata a abin nan. Don ban manta ba cikin kalmomin da ya kawo masa irin su makaɗin sarki, menene menene ɗin kaza, ya ce yanzu da aka ce makaɗin sarki na nufin wanda yake kaɗa sarki ko wanda yake wa sarki kiɗa. Sarkin yake kaɗawa a matsayin ganga ko kuma na yi ta neman kasa ɗin ina da shi ya ɓata. Wato sun tattauna tattauna mai tsawo, wallahi mai ban sha'awa ƙwarai da gaske. Malam Bashir ya yi ƙoƙari ya kawo hujjojin da ya kamata a kawo na ka'idar yare. Na haka idan kai kana nan sai ka faɗa kana ganin haramun ne, ka je ka riƙe kayan ka mana, kai kar ka ce Ubangiji, amma ka zo ka ce ko wani ma kar mu ce, sai na faɗa tunda ni na gamsu za a ce. Kai da kake ganin ba za a ce ba kar ka faɗa. Shikenan, me sai ka lazunta mun mazhabinka? Ni ba zan iya lazunta ma mazhabina ba, kai sai ka lazunta mun naka mazhabin. Ko ya haƙuri, yau ina jin na yi zafi zafi da yawa, ko dan na gaji ne, na gaji, ina jin kishirwa, ina jin abubuwa da yawa. Da haka dan Allah idan an tashi kar wanda ya tsaye da ni ko gaisuwa. Assalamu alaikum.
الله نور السماوات.